Daga wannan lokaci da aka ce ta zo ta yi wannan rabar raguna, ta raba miliyoyin kuɗaɗe wa al'ummar Zamfara domin rage musu raɗaɗi da kuma yi musu barka da sallah, sai ya zama alƙiblar siyasar jihar ta canja. Domin idan ka kalla, sai ya zama cewa dukkanin jam'iyyu da dukkanin 'yan siyasa na jihar Zamfara waɗanda suke ta jira su karɓi fansho da garatutinsu irin na siyasa, sai ya zama lokaci ya yi ta ko'ina alkhairai suke ta ɓullowa, suke ta gangarowa silarta. Ya zama cewa mutanen da aka hana haƙoƙinsu, mutanen da ya kamata a taimaka aka ƙi taimaka su ta kowane ɓangare, sai ka ga cewa kowa an yi masa allura an motsa shi. In su ragowa 'yan siyasu a wannan jihar suna ƙoƙarin koyi da irin wannan abu, ya zama wajibi a yaba wa shi wannan mutumin, a kuma jinjina masa, a yaba da irin asalin capacity da yake da shi, da har zai zama duk wani ɗan siyasa da yake jihar zai zama cewa wannan abin ya zama abin koyi, ya zama abin da zai kwaikwaya domin shi ma ya zo ya ci gaba da ɗabbaka irin wannan abubuwan na alkhairi. Ya zama wajibi mu yaba mata, mu gode mata, Dr. Aslam Aliyu Gimbiyar Ƙauren Namoda.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Comrade Tasu Sani, wanda ni ne National Coordinator na Dr. Aslam Aliyu New Media and Digital Communication na ƙasa baki ɗaya. Wato Haji Abdulmalik, abin da yake tafe da mu wannan gida naku na Mai Biredi TV, kusan abubuwa ne da ya zama wajibi ya gwani. Duba da idan ka kalla asalin ita Dr. Aslam Aliyu, asalin mai capacity na gaskiya kenan. A tun lokacin da Allah Ubangiji ya kawo ta jiha ta Zamfara, ta yi tunanin cewa ya kamata a ta kalli yanayi na al'ummomi na ita wannan jiha ta Zamfara domin rage musu raɗaɗi na abubuwa na ƙangin rayuwa, matsin rayuwa da talauci da yake damun su. Tun daga wannan lokaci idan ka duba, sai ya zama alƙiblar jiha, siyasar jihar Zamfara ta sauya tun daga wannan lokaci. Domin idan ka duba tun daga wannan lokaci da aka ce ta zo ta yi wannan rabar raguna, ta raba miliyoyin kuɗaɗe wa al'ummar Zamfara domin rage musu raɗaɗi da kuma yi musu barka da sallah, sai ya zama alƙiblar siyasar jihar ta canja. Domin idan ka kalla, sai ya zama cewa dukkanin jam'iyyu da dukkanin 'yan siyasa na jihar Zamfara waɗanda suke ta jira su karɓi fansho da garatutinsu irin na siyasa, sai ya zama lokaci ya yi ta ko'ina alkhairai suke ta ɓullowa, suke ta gangarowa silarta. Ya zama cewa mutanen da aka hana haƙoƙinsu, mutanen da ya kamata a taimaka aka ƙi taimaka su ta kowane ɓangare, sai ka ga cewa kowa an yi masa allura an motsa shi. To kaga ya zama wajibi kuwa duk ɗan siyasa da zai dinga initiating, ma'ana ya dinga ƙirƙiro irin waɗannan dabaru na taimakon al'ummominsa, na taimakon jama'arsa, ya ta zai rage musu raɗaɗi na ƙangin rayuwa, na matsin talauci, har ya zama cewa waɗansu ragowar 'yan siyasu a wannan jihar suna ƙoƙarin koyi da irin wannan abu. Ya zama wajibi a yaba wa shi wannan mutumin, a kuma jinjina masa, a yaba da irin asalin capacity da yake da shi, da har zai zama duk wani ɗan siyasa da yake jihar zai zama cewa wannan abin ya zama abin koyi, ya zama abin da zai kwaikwaya domin shi ma ya zo ya ci gaba da ɗabbaka irin wannan abubuwan na alkhairi. Ya zama wajibi mu yaba mata, mu gode mata, Dr. Aslam Aliyu Gimbiyar Ƙauren Namoda, mai asalin capacity na gaskiya, ɗan gaske. A wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Muna addu'a Allah Ubangiji ya cika mata dukkanin burikanta na alkhairi. Allah Ubangiji ya mata gwamnan jihar Zamfara cikin sauƙi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.